Mariya! Mariya! Na'am. A'a, ko baccin naki na mamaki ne kuma? Yaya dai? Kina can kina kawo baccin naki na mamaki, kin ga ban daure kwanuka ba. Sai ku ki kula da tuwa. Zan daure kwanuka ne. Aikin yayi yawa, ga shara duk ba mu abin nan ba. Yaya dai?
Umma, kaina ne yake min ciwo.
Kai, Mariya, ke kenan kullun laulayi, kullun ba lafiya? Yau kuma ciwon kai? To Allah ya sauke. Ki je ki kula da girkin, zan dubo miki 'yan ƙwayoyin maganin.
To Umma.
Sannan kuma kar ki tsaya shiriri tattaki, ki mana tuwo da guda, don na san halinki haka kike yi. Da Allah ki kula da kyau. Bari in dubo miki maganin. Bari in lalubo miki maganin sai in samu ɗaure kwanuka.
Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Allah ya wa Hinda rasuwa?
Dama kana naka, Allah yana nashi. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe duk balayin mu muke. Allah ba za su yi aure da Aminu ba. Ashe duk balayin mu muke. Kai, wannan rayuwa, wannan rayuwa. Wato abokina, shi dan adam da ka gani a rayuwa ta duniya baya tsallakewa kansa abin da Allah ya tsara masa. Sannan matuƙar kana raye a duniya sai Allah ya jarabce ka da abubuwa daban-daban daban-daban. Eh?
Haka ne.
To kuma ka san haka ne, amma kake ta ƙoƙari sai ka cusa zuciyarka abin da ba haka ba ne. Eh, yarinyar nan Allah ya yi ba matarka bace, sai ka dage sai ka aure ta. Dama wani yana auren matar da ba tashi ba. Hmm? Haka ake yi.
Hai. Amma na so a ce na samu damar auren Hindi kamar yadda na kudirce a raina, amma yanzu dole in haƙura, amma ba lallai ba ne in samu kamar ta.
Daga baya kenan. To ai baka san wani abu, idan Allah ya ga dama sai canza maka da wacce ta fita. Warai kuwa. Kawai kai dai kai wa kanka addu'a Allah ya sa wacce zaka samu a gaba abokiyar arziki ce.
Amin.
To shine kawai, amma ba ka zo ka daga kanka hankali ba. Cin matan nan yanzu ba samun su din ba, ka samu dai wata domin girman Allah.
Kai, Allah ya ji kanta.
Amin, amin.
Allah ya maida maka rawar da ta fita.
Amin. To daman tare muke da mutumin ai.
Me ya faru?
To yana ɗan can bayana ba su dai cikinsa yana ciwo, na ɗan sassaƙo masa magani. Nake so ki samu mana ruwa a gidanku. A mu ɗan jiƙa masa magani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A dakata, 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 jikin nasa ba tsanani ba. Kawai dai ki ɗan samo mana ruwa sai mu je mu jiƙa masa magani ya sha.
Wallahi gidanmu babu ruwa ko ɗaya wallahi. Amma bar na je na ɗauko tulun sai mu tafi.
To shikenan, shiga yi sauri.
To kar ka soma. Baka da hankali ne? Ko kisan kai kake so ka yi ne? To ban yadda ba. Abin da nake son ka da kai da shi, ka ajiye wannan addar. Yawa maganar kuma neman aurenka da Mariya, kar ka janye, ka ci gaba da neman aurenka da Mariya. Kuma duk inda ka gan shi a titi, ban yadda ba, kar ka saki. In dai har ni na haife ka ko?
Faru da shi?
Ina wannan yarinyar fara doguwa, yar gidan Malam Audu?
Na gane ta, yarinya dai yar duma duma.
Ita dai, ita dai.
Ina jin ka.
Yanzu ai yanzu duk duniya ba yarinyar da yake so yake ƙauna irin wannan. Me ya gani a jikin wannan yarinya? Allahu ya alam.
Alhamdulillah, Allah ne ya kama shi. Ai na ji daɗi da wannan maganar. Kai kuma waye faɗa ma wannan maganar?
Naja'atu ce ta gaya mu. Kuma ka san ba za ta min ƙarya ba, ba za ta faɗa min ba daidai ba, domin ita ganau ce ba jiyau ba.
Ka san dama shi tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama shi.
Daɗi nake ji a zuciyata, farin ciki nake.
To ai dama ka san an ce. Assalamu alaikum. Abokina, aka yi ne? Ya garin ne? Ya na ganka a zaune a nan kai kadai?
Wallahi huta kawai nake.
Ai kana jin daɗin ka.
Ya kai?
Normal wallahi. Ka ce da kake ta sha kai.
Wallahi bismillah.
Kai, alhamdulillah.
Alhamdulillah kuma. Raken?
To ai ka san ni in rake ne ba na shan rake, amma da in aka ce maka abinci ka san ba daga nan ba.
Lafiya ne. Ni kai kaɗai ma na fara gani.
Yau kuma?
Wallahi kai kaɗai na fara gani, amma ni ma za ka zo kai min tayi ba zan ci ba.
Me zafi haka kuma? Yanzu dai duk ba wannan ba ma abokin. Wata magana na ji. Ni kuma na ga ya kamata in yo takakkiya in zo takanas in zo in ji shin menene gaskiyar al'amarin.
Wato kai ma an fara ma.
Ka ji ka da wata magana. To kai banda abin ka da zancen duniya an ce ma yana buya.
To yadda ka ji din, duk abin da ka ji haka din ne. Shi ma?
Au, hakan ne ma ka?
Kwarai ma kuwa.
To alhamdulillah, ni ina farin ciki da haka. Sai mu fatan Allah ya sanya albarka.
Amin, amin, amin.
Ka ce za mu sha biki.
Insha Allah.
To Allah sanya alkhairi.
Wai ya ban ganka ba shekaran jiya?
Ai kai ba za ka gane ba, shekaran jiya nan gaba ɗaya ba labari.
Dakata. Yanzu Nura, duk yadda damar nan ta harshe, kowa ya samu abin da zai amfana da shi. Daga wanda ya ƙara aure, sai wanda ya sai doki, sai wanda ya sai jaki, sai wanda ya gida. Yanzu Nura ka samu kuɗin gona, a ce Nura har yanzu ba kai aure ba? Eh, ai ya kamata a ce kai aure ko Nura?
Haka ne baba. Amma baba ka san kaddarar nan ba hannun mu take ba. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ikon komai. To amma bai yi ikonsa akan wannan abin ba.
Kwarai kuwa, komai na duniya ai lokaci ne. Mai yiwa Allah ya kawo mana lokacin kusa.
Insha Allah gogo, ni kaina zan fi kowa farin ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aminu.
Malam Sama'ila.
Aminu ne?
Malam Sama'ila.
Yanzu da rai. Yanzu Aminu kana da rai a duniya.
Allah yana nan da mu. Ina raye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ina raye.
Nura, fito da kukan nan.
Sanda zuwa.
Shi ne.
Shi ne mahaifina?
Shi ne.
Kwarai kuwa shi ne.
Shi ne mana.
Shi ne.
Ka gani da
Malam Sama'ila. Don Allah, ina mai baka haƙuri akan abin da na maka. Ina neman yafiya daga gare ka. Hakika na san abin da na yi ban kyauta ba. Wannan abu yana damuna, shi ya sanya yanzu nake amansa. Kuma ina roƙonku don Allah don Annabi, abin da ya wuce ya wuce, a yafe ni.
To alhamdulillah, ni dai na yafe maka, ita ba kuma ta yafe maka. Fata na sai dai ka nemi gafara wajen Ubangijinka, amma wajen mu mun yadda kaddara mai kyau da mara kyau. Duk abin da ya same ka Allah rubuta maka, kuma ka karɓe shi ka rungume shi. In alheri ne ka gode, in mara mummuna ne ka yi tuba kuma ka ce alhamdulillah, shi ma ka nemi afuwa daga Ubangijinka. Saboda haka ni na yafe maka insha Allah.
Nura, don Allah ka yi haƙuri. Na san ka shiga cikin wani irin yanayi mara daɗi na ƙuncin rayuwa. Ina roƙon da Allah ka gafarta min.
Ni ne zan nemi afuwa a gurinka. Domin yadda abubuwa suka ringa gudana sun sa zuciyata ta ringa tafasa. Ina ganin duk duniya babu wanda aka tsana kamata. Wannan yasa na ringa yi maka mummunar addu'a na kuma kai ƙararka gurin Ubangiji, saboda yadda na ga ina bambanta da sauran yara. A tunanina babu wanda ya ja min sai kai. Ina neman ka yafe min.
Tun daga ranar da na bar garin nan ina bibiye da al'amarin har zuwa yau ɗin nan da na zo. Babu wata rana da ban san halin da kake ciki ba. Amma zuwa ne na bari sai da ya kansa sannan na zo. Abin da ya taso maka yanzu, to wannan hidima Ita ce ta kawo ni, Malam Ismaila, domin ni ma in taka rawa wajen faranta muku.
Gaskiya ne, haka yake.
Shi ya sanya muka zo. Na gode. Na gode ƙwarai da gaske. Wannan yarinya da kake gani, sunanta Ramlatu. Na isa da ita. Mahaifinta, kamar yadda muke da kai Malam Ismail, haka muke da shi. To saboda ganin amincin da ke tsakaninmu da amintaka, ya sa na yi sha'awa, kuma na gaya masa na yanke hukunci, kuma ya amince. Ina so mu haɗa zuri'a da shi. Na kawo maka ita, nake so ka aura.
Da gaske, baba?
Wannan magana ta wuce wai. Kuma Malam Ismaila, haka dama al'amarin duniya yake. Mun gode ƙwarai da gaske. Wannan abu haka ya tabbata.
Cikin magana ya je.
Ina zai je?
Ya wuce wajen abokanansa, zai je ya gaya musu.
Ya samu farin ciki.
To Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri. Alhaji Aminu, mun gode. Ubangiji Allah ya yi mana wannan al'amari mai albarka.
Lawan, Lawan, albishirinka, gurinka zan je. Na ce albishirinka.
Kamar ya albishiri na?
Albishirinka.
To goro.
Babana ya zo. Ya zo daga birni kuma ya zo min da matar da zan aura daga birni.
Kai Nura, wai ko dai ka fara zautuwa ne ne?
Haba Lawan. Ya zaka gaya min wannan maganar? Lafiya ta kalau, ba abin da ya same ni.
Da gaske kake, Nura?
Magana fa da nake gaya maka, yanzu yana gidanmu da matarsa da kuma yarinyar da zan aura.
Da gaske kake wannan magana?
Da gaske nake ma magana.
Kai Nura.
Kaga, ka zo mu je ka gani. Allah, ka zo mu je, zo mu je dan zo mu.
Allah da ikonsa, tun da na ban nan garin ina Kaduna.
Kan nan na Kaduna?
Kaduna.
Nan nan ba nisa.
Nan nan Kaduna.
Allah mai ganda ga dama.
To Allah da ikonsa sai na kama sana'a.
Na san ba rago ba ne kai.
A'a, ina.
Wallahi ba rago ba ne kai.
Yau ne Allah ya sanya kake sani. Zaman da na yi a Kaduna. To Allah da ikonsa muna nan dai kamar yadda ka sani dai ba ragwanci a tare da ni.
A na san ba rago
Nura. Ya sannu. Nura, lafiya lau. Lafiya lau fa.
Dama abokina na je na kira shi zai gaishe.
To ba laifi. Sannu sannu.
Ka faɗa masa babanka ya zo kenan.
Lafiya lau, sannu, ina wuni? Lafiya lafiya lau.
Da na gaya masa na ce ya zo ya gaishe shi.
Da gobe ce. Babansa ne ya zo masa. To ku shiga ciki. To ku shige. To ina jin ka.
To sai Allah ya haɗa ni da wani bawan Allah. Muke sana'a tare da shi.
Na'am.
To akwai wata ƙanwarsa ana ce da ita Amina. Sai na aure ta.
Allahu akbar.
Yaran mu uku.
A yanzu?
Eh, duka mata. Biyu na yi masa aure a nan Kaduna. Ɗayar kuma tana makaranta.
Yanzu kai kenan koma Kaduna zaka kenan.
A ƙwarai kuwa. Ai wuri duk inda Allah ya aje mutum ai komai sala ne. Ai dalilin barin garin kenan cikin hikimar Ubangiji nan Allah ya aje ni.
To Ubangiji Allah ya sa haka tafi alheri.
Amin.
Komai ba ya faru sai dalili.
A dama haka ne.
Da wani abu bai faru irin wannan ba wata zaka nan tare da mu.
Gaskiya ne.
Muna nan muna cin tuwon dawa tare. Kaga yadda kai kyau.
Wannan amini na ne, sunan Salawa.
Lafiya karansa ne a gida.
Shi ne na ce to bari in je in kirawo shi. Wannan amini na ne. Ba abin da bai sani na rayuwata ba.
Shi yasa yanzu ma da wannan abin ya taso ban kasa a gwiwa ba, shi na fara gayawa a garin nan kaf.
Gaskiya ne.
Don ya fara sanin ki, ke ma ki san shi. Domin faɗi tashi, daɗi da rashin daɗi duk da shi akai. To kin ga ko wannan abin farin ciki ne, ba zan ɓoye masa ba. Allah dai tabbatar mana da alheri.
Kai. Kai Nura, amma kai sa'an mata. Wannan ashe kai matarka tana binni dama.
Kai, shi yasa ai baba yana magana ban ja ba. Tun da ga ta dai ba wai magana abin nan ba, amma magana ce ta gaskiya, duk garin nan akwai wadda ta kai ta.
To ko matar wannan ne gidan mai garin nan ta isa mata kai wannan ne? Duk ba hayaniya bace. Ko ɗan gidan mai unguwar ma da yake takama da ita bata ta kai wannan ba.
Allah dai tabbatar da alheri.
Amin, amin.